Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai ɗaki kashi na 31. Abba ya kalle shi ya ce, to Adam, muna jin ka. Allah ya sa lafiya dai. Ya Adam ya gyara zaman sai sannan ya ce, gaskiya Alhaji ba lafiya ba. Ya salam, me ya faru? Ya kalli Yusuf ya kalli Abba ya ce, shekaran jiya na dawo daga garin Abia, sallan magariba na yi da isha'i kawai na kasa haƙuri. Na sai na je na ga Amina saboda kwana biyu in mun yi waya sai na ji yanayinta kamar mara lafiya. In na tambaya ta ce babu komai. Ina shiga gidan na tarar da 'yar yayarta Amira da take wajenta da 'yar Amina ɗin suna zaune suna kuka tare. Hankalina ya tashi, na ma ɗauka ko wani abu ne ya samu Aminan. Da na tambaya tana ina sai ta ce min tana ɗakinta. Da haka kai tsaye kawai na wuce can. Ya yi shiru ya sake gyara zama kafin ya ce, wato abin da na gani ya fi komai ɗaga min hankali. Domin zuwa ne na tarar da Yusuf yana marin Amina har tana cewa wallahi na gaji da dukana da kake yi, nan gaba ni ma zan rama. Hakan sai ya bani tabbacin kenan ba iya ranar Yusuf ya saba dukanta ba. Sai kuma na ji yana ce mata ɓarauniya wacce ta sace masa sarƙar gwal da kuma kuɗi. Ita kuma Amina take ce masa in baya son ta ya sake ta mana. Shine ya ce ai dama ba son ta yake ba. Yana zaune da ita ne saboda mahaifiyarsa ce ta nuna tana son ya auro ta amma ba dan yana son ta ba. Ya yi shiru yana kallon yanayin kowa a cikinsu, dukkaninsu an rasa mai motsin kirki a cikinsu. Kowa sauraronsa kawai yake yi. Ya ci gaba da cewa Yusuf yana cewa Amina yanzu ya samo wacce yake so kuma ta fita a wajensa, dama ita zama da ita alfarman mamansa take ci. Shine hankali na ya tashi sosai. A nan nace Amina ta tattaro komai nata mu wuce. Dan farko ma ca ne ta bar masa yarsa. To kuma sai na ga ba za ta ji daɗi ba tunda har yarinyar ma ta sa kuka a lokacin. Ya sake cewa a daren muka wuce asibiti saboda jikinta ya yi zafi. Muka je asibiti da take ganin wata Dr. Mansura. Bayanin da likitan ya yi min shi ya fi komai ɗaga min hankali. Don ta tabbatar min cewa Amina na cikin damuwa matuƙa tun ba yanzu ba. Sai ya shiru ya ɗauko wayar sai ya ce ga ta ma tana kirana. Za ta shigo ta yi muku bayanin komai. Na fi so ku ji komai daga bakinta kamar yadda ni ma na ji. Ya faɗa yana amsa wayar aka ce ta shigo. Da yake falon shine na farko a gidan shi za ka fara tararwa. Dr. Mansura na shigowa da sallama suka amsa ta gaishe su. Ya Adam ya ce, Dakta ki musu bayanin da kika yi min akan Amina. Ta kalli kowa kafin ta ce, sunana Dr. Mansura. Ina aiki da asibitin Aminu Kano sannan ina aiki da Silver Clinic wanda a nan ne na samu Amina, ita ma kuma ta san ni. Tun farkon aurenta mijinta yake kawo ta in ba ta da lafiya. Abin da ya shafi cikinta har ta haihu ni ce na yi komai. Mun saba da ita sosai, ya zama ba ta da wata likita sai ni. Amina tana zuwa wajena da damuwa sosai. In na duba ta ina ganin jininta ya hau, sai na ƙi bata magani saboda a shekarunta bai kamata a ce na ɗora ta akan magani ba. Dan shi maganin hawan jini in ka fara sha baka denawa har abada, sai dai ka rage. Hakan ya saka nake bata shawara akan saka damuwa a ranta, duk dan saboda bana son bata magani. Amma abin sai ya ci tura da kaina na ɗora ta akan magani saboda zuwa lokacin hawan jini ya kama Amina. Shawara ba za ta yi mata aiki ba sai dai maganin. Ta yi shiru ta ɗauko magunguna ta nuna musu ta ce wannan shine maganin da Amina take sha duk sati biyu. A sati biyu take shanye shi. Wannan kwalin sai ta zo wajena na sake auna BP ɗinta. Sai na ga ko za ta rage, amma ina jininta bai yi ƙasa ba sai ƙara hawa da yi. Sai kuma wannan maganin. Ta faɗa tana sake ɗauko wani ta nuna musu ta ce kafin na ce komai don Allah a nan akwai wanda ya san magani ko kai yake karanta ɓangaren lafiya? Umaira ta kalle ta ta ce eh gani, famasi ce ni yanzu level 3 nake. Mansura ta ce good, karɓi maganin nan ki duba min ki ga meye amfanin sa a jikin maza da mata. Na san ko biki san shi ba matsayin ki na famasi, za ki san chemical ɗin da aka yi amfani da su wajen haɗa shi. Ba musu ta karɓa ta buɗe ciki, ta ɗauko takardar da ake saka tana karantawa kafin ta ɗago ta ce a yanda na fahimta magani ne kamar na kwantar da sha'awa. Ana ba wanda suka jima babu aure ko kuma suna fama da matsananciyar sha'awa ko abin da ya kama da haka dai. Haka dai nake tunanin amfaninsa. Dr. Mansura ta ce kin san aikinki. Abin da kika faɗa haka ne ba wai a fahimtar ki bane. Wato Amina ta jima tana shan wannan maganin. Shi ma tun ban bata ba. In ta kira ni na bata shawara na ce kar ta sha komai har ya zama da kaina na bata saboda tsoron kar ta faɗa a halaka. In na tambaye ta sai ta ce min mijinta baya zaman Kano, kullum baya ƙasar. Na ce mata Amina ki sanar a gida a ɗauki mataki, ko ya dinga tafiya da ke ko kuma ya daina zuwa aikin saboda hakkinki. Sai ta yi dariya kawai bata ce min komai ba. Sau da dama nakan yi tunanin zuwa gidan nan saboda Amina, don ban san kowa ba, na taba in ba Yusuf ba. A haka Amina ta sha kwalin maganin nan ina jin ya kai 10.
Yanzu zancen da nake muku, maganin yana gab da daina mata aiki saboda yawan da ya yi a jikinta. Ko na ce ma ya daina aiki, sai dai a bata wanda ya fi shi ƙarfi. Dalilin da ya sa na amince da zuwan nan, kamar yadda yayanta ya ce, saboda ina so a kawo ƙarshen damuwar Amina. Ta yi ƙanƙanta da ɗaukar wannan kwandishan ɗin. In kuma ba haka ba, zuciyarta za ta iya samun matsala, sannan za ta iya faɗawa harkar lesbianism ko kuma neman maza. Babu jinin da ya haɗa ni da Amina, amma ina jin ta kamar ƙanwata. Ina tausayinta sosai, shi yasa na amince na zo nan don a yi maganin abin kafin ya yi mata illa. A yanda suka kai ta asibiti shekaran jiya, tsaf za ta iya kamuwa da ciwon shanyewar ɓarin jiki. Dan jininta ya hau fiye da lokacin baya. Tana buƙatar kwantar da hankali da kuma rarrashi gaskiya. Ya Adam da yake jin ta ya sake kallon jin ta kai ƙarshe ya sake cewa, "Dakta, na gode sosai da abin da kika yi min. Allah ya kiyaye hanya, zan shigo asibitin gobe." Ta yi murmushi ta ce, "Babu komai. Ni ma Amina ƙanwata ce a wajena. Na tsaya mata a ko'ina don ganin ta samu sassaucin abin da yake zuciyarta. Sai an jima." Ta faɗa tana saka takalmi ta fita. Ya Adam ya bi su da kallo har lokacin an rasa mai magana, ya ce, "Har mahaifinta ya rasu ba shi da hawan jini. Har mahaifiyarta ta bar duniya ba ta da hawan jini. Ni da nake matsayin uba wajenta a yanzu ba ni da hawan jini. A cikin mutanen da ke wajen nan bana jin akwai mai hawan jini. Ta dalilin Yusuf Amina ta samu hawan jini, har kuma take shan maganin da zai kawo mata mafita a duk sanda take cikin buƙatar mijinta. Hakan ya nuna nufin ba ta samun abin da take so a baya. Sauke haƙƙinta da Allah ya ɗora masa sama da kwanaki masu yawa. Don in muka yi duba da yawan kwalayen maganin da likita ta faɗa, ta jima tana sha, bata samu abin da take so ba a wajen Yusuf. Da kuma ta faɗa harkar neman maza, to gwara ta nemi maganin." Falon ya yi shiru, babu wanda yake magana sai amma da take goge idanunta. Haka Humaira kuka take yi sosai. An sanar da ni ƙarfe 11 na dare ta ɗauki mota ta fita saboda abin da ya yi mata a ranar, ta ji ba za ta iya kwana a gidan ba. Allah ne kaɗai ya san me ya yi mata a wannan ranar har ta bar gidan. Rasa inda za ta je kuma damuwa ya saka ta faka a bakin titi tana kuka. Ya faɗa yana kallon Abi. Abi ya girgiza kai ya ce, "Haka ne, tabbas an yi haka, ni ma na yi mamakin fitowarta a wannan lokacin. Don washe gari da Yusuf ɗin ma ya zo na masa faɗa sosai, ya ce min ba za ta sake faruwa ba." Ya Adam ya sake cewa haka ta ɗauki mota ta tafi Bauchi, ta je ta yi kwana 3 shi ma duk san saboda damuwar da take ciki a gidan. Ya Adam ya kalli Yusuf ya ce, "A cikin abin da na faɗa da wanda likita ta faɗa, an akwai ƙarya a cikin, Yusuf, ka Musa." Shiru ya yi, ko motsi ya kasa, kunyar duniya ta ishe shi. Ko ɗago kai ya kasa yi. Ya Adam ya sauke numfashi yana kallon kowa ya ce, "Abin da ya sa duk na yi wannan bayanin, ina so a zo gaɓar da nake so ne. Yadda kowa zai fahimci abin da nake so, kuma ina da hujja akan hakan. Tunda har baya son ta, kuma ta kasance barauniya ce. Kai ko babu wannan dalilin da likita ta faɗa, iya abin da na gani zama da Yusuf ba alkhairi ba ne ba, balle kuma bayanin likita sun fi wannan ɗaga min hankali." Ya kalli Abba ya ce, "Alhaji." Abba ya amsa yana kallon sa kafin ya ce, "Matsayina na gatan Amina kuma uba a wajenta, na yanke hukuncin ba za ta sake zaman aure da Yusuf ba. Ita ma ta bani goyon bayan hakan. Soyayyar da kuka nuna mata, Allah ya saka muku da alkhairi, ya biya ku da dukkan alkhairinsa. Amma ku yi haƙuri. Amina ta gama zaman aure da gidan Yusuf." Abba ya girgiza kai cikin gamsuwa ya ce, "Wannan hukuncin da ka yanke shine daidai, Adam. Hakan da kai shine abin da kowane uba ya kamata ya yi. Ko da ni ne, ni ma irin hakan zan yi akan kowaye." Ya ce, "Na gode da kuka fahimce ni." Ya dawo da kallonsa ga Yusuf ya ce, "Yusuf, ina jiran takardar sakin Amina. Ka kawo min ita har gida kamar yadda ka zo har gida ka karɓi aurenta. Sannan ina so ka sani, ba don iyayenka da nake ganin girma da daraja ba a yanzu, da ba kai ne a wajen nan a zaune ba. Don wallahi sai na yi maka hukuncin da ko a mafarki baka ɗauka za a yi maka irinsa ba. To ko don soyayyar da suke yi wa Amina, alfarmarsu dole ta shafe ka, shi yasa na ƙyale ka. Amma ka tabbatar ka kawo min takardar saki, domin na yi alkawarin ta gama zama da kai tunda ba ka santa, kamar yadda ka faɗa na ji da kunne na kuma na gani a aikace da bayanin likita." Kowa ya yi shiru, babu mai magana cikinsu, don ba su da bakin cewa komai. Hukuncin Adam daidai ne, ko su ne abin da za su yi kenan. Ganin hakan ya saka ya Adam ya miƙe tsaye ya ce, "To Alhaji, na bar ku lafiya, ni zan koma gida. A yi haƙuri, haka Allah ya ƙaddara auren, ba zai yi wani tsawo sosai ba." Abba ne ya ƙarfin halin cewa, "Allah ya kiyaye Adam, Allah ya bar zumunci. Kar ka damu, abin da kai shine daidai, babu wanda zai ga laifinka a nan. Allah ya kiyaye." Ya yi murmushi ya ce, "Amin ya Allah, sai da safe." Ya faɗa yana fita daga falon, duk suka bi shi da kallo har ya ɓace daga idanunsu kafin ya dawo kan Yusuf. Yusuf ya kasa ɗago idanuwansa ya kalle su gaba ɗaya. Kunya haɗa ido yake yi da kowa a falon. Musamman ma amma da yake jin sautin kukanta, haka ya saka shi kasa ko motsi. Kusan mintuna 5 yana a haka ya Kuma ji shiru, babu wanda ya yi magana a cikinsu. Dan shi shirin a yi masa faɗa kawai yake, amma ya ji tsit. Babu wanda ya furta. Hakan ya saka shi ɗago kai ya kalli falon. Amma sai ya ga babu kowa, saura shi kaɗai ya rage a zaune, duk ba sa wajen. Numfashi ya sauke, zuciyarsa na harbawa da sauri. Ya dafa kansa ya rasa abin da yake masa daɗi. Zuciyarsa a cunkushe take, ya rasa abin da yake damunsa. Bai san lokacin da ya kwashe a wajen ba, yana nan zaune sai jin muryar Mubarak ƙaninsa yana cewa, "Yusuf, zan kulle ƙofa." Sai a sannan ya ɗago ya kalle shi, sai ya miƙe ya fita jiki a sanyaye. Kuka amma take yi sosai kamar ƙaramar yarinya, haka Humaira ma. Yayan Abuja ce kawai take daurewa tana lallashin amma. Amma abin ya ci tara, kuka take yi sosai tana faɗa akan abin da aka faɗa. Har take ji a zuciyarta tamkar har da saka hannunta wajen cutar da Amina. Yayan Abuja ta ce, "Don girman Allah ki daina wannan kukan, ki yi haƙuri. Ba ki ji abin da aka ce Yusuf yana yi wa marainiya Allah ba ne? Duk abin da aka faɗa ba ki ji ba ne?" "Na ji mana amma wannan kukan ai ba shi ne mafita ba. Ke kanki ciwo zai saka miki, tunda ba magani zai miki ba. Yarinya ya sakawa hawan jini. Ko yaushe cikin damuwa take, in ka tambaye ta sai ta ce babu komai. Ina Yusuf zai kai hakkin yarinyar nan?" Umaira da take gefe ta ce, "Amma har da dukanta wai yake yi. Gaskiya sai Allah ya saka mata. Sai ya yi da na sanin da bai yi tunani ba a rayuwarsa. Ban san halin waya Yusuf ya yi ba wallahi." Amma ta girgiza kai ta ce, "Bari kawai. Ina tausaya Yusuf akan hakkin yarinyar nan, ganin da yake kamar wasa." Yaya ta ce, "Wallahi komai ya aikata sai ya yi da na sani. Kuma ni ma bana goyon bayan ci gaba da zaman auren tunda baya son ta. Ya sake ta ya zauna da wacce yake so, shikenan ya huta." Amma ta ce, "Don tsabar ƙarya da rashin tsoron Allah, wai saboda ni ya aure ta? Allah kaɗai san abubuwan da yake kunsa yarinyar nan, shi yasa kullum take ramewa kamar ba a cikin jin daɗi take ba. Wani ce na je na ce je ya aure ta? Ina na san Amina ba dan ya zo ya yi maganar ta a gidan nan ba." Yaya ta ce, "Shi ya sani kuma ai. Ya yi asarar da ba zai taɓa mayar da ita ba har abada. Ni abin da ya fi bani haushi wai sata. Yanzu amma dan Allah in Amina tana sata tun auren su, ai mu ma ba za mu tsira ba." Umaira ta ce, "Amarya da yake rawar kai a kanta wallahi ita ce mai sace-sacen. Daga zuwanta gidan nan fa ta zauna a ɗakin nan ta ɗauke min agogo da kuma yaran kunnen nan nawa." Yaya ta waro ido ta ce, "Ki ce wallahi." "Wallahi da gaske nake. A cikin jakarta duk na ɗauko su. Wallahi ya Yusuf ya ɗauki abin da ya fi ƙarfinsa." Amma ta yi shiru tana jin su kafin ta ce, "Yanzu da Amina ta fara neman maza, don Allah wa gari ya waya?" Yaya ta ce, "Ni ma shi ɗin ya fi ɗaga min hankali, amma yarinya ƙarama yana ƙoƙarin jefa ta cikin halaka. Ai wallahi Yusuf ya kiyayi hakkinta da zai bibiye shi nan gaba. Ko ba ni da rai za ku ce masa na faɗa muku." Shiru dukkaninsu suka yi, kowa yana tuna abin da aka faɗa, suna sake tausayin Amina tare da jin haushin Yusuf matuƙa a zuciyoyinsu. A haka Yusuf ya koma gida ya shiga ɓangaren Asiya ya same shi gashi nan dai kamar kullum, ba gyara balle ƙamshi. Bai fita kai ba ya wuce sama ya shiga ɗakinsa ya zauna tare da dafe kai da duka hannayensa guda biyu. Abubuwan da suka faru ne suka masa yawo a cikin kanshi. Shi kansa ganin abin yake kamar wasa, kamar kuma bai faru ba. Sai a sannan ya tuna cewa tabbas Amina za ta iya cutuwa ta ɓangaren ƙin saurarenta da yake yi, amma a kwanakin baya bai kawo hakan ba ko kusa a zuciyarsa. Tunda ya nemi ta ƙi zuwa shikenan ya watsar da lamarinta a gefe. In zai iya tunawa rabansa da ita tun ranar da ya yi mata wayo ta je ta samu amma akan magana aurensa bai sake waiwayarta ba. A bayyane ya ce, "Kusan wata 5 kenan ko 4." Ya cije baki ya ce, "Ya salam." Ya sake dafa kansa cikin rashin sanin ma abin da zai yi don abin damunsa yake yi. Zuciyarsa kamar mutum abu na damunsa a cikin haka yake ji. Buɗe ƙofar aka yi aka shigo, ya san Asiya ce. Hakan yasa bai ɗago kansa ba, ta zauna kusa da shi ta ce, "My love, lafiya kake?" Bai kula ta ba ta sake cewa, "My love, magana nake fa. Lafiya kake?" Ta faɗa tana dafa kafaɗarsa. "Ba na son hayaniya, ki ƙyale ni." Ya faɗa a hankali ba tare da ya kalle ta ba. "Ta ya zan ƙyale ka bayan na ga ba daidai kake ba? Ki ƙyale ni na ce." "Ni dai a'a. Tun ɗazu nake jiran ka dawo, bacci fa zan yi. Kuma sai ka ce in ƙyale ka? Asiya, ki ƙyale ni na ce." Ya faɗa da ƙarfi yana janye hannunta daga jikinsa yana nuna mata hanyar fita. Sai da ta tsorar da ganin yadda ya canja, idanuwansa ma sun yi ja. Kallonsa take yi da mamakin tsawar da yake yi mata, ta bi hanyar ƙofar ta fita ranta a ɓace. Tana tabbatar da dole ma ta sake ɗaukar mataki domin ita ya kamata ta yi masa tsawa, ba shi ne wai zai mata ba. A washe gari, yaya suna tare da Amina ta saka ta a gaba suna karya tare da janta da hira jefi-jefi. Takan amsa wani abun, wani kuma sai dai ta yi dariya kawai bata ce komai ba. Yaya ta zuba mata ido bayan sun gama cin abinci ta ce, "Amina, yaya ce kin bada goyon bayan Yusuf ya sake ki, da gaske ne har zuciyarki?"
Amina ta yi murmushi, gabanta ya faɗi sosai. Zuciyarta na harbawa a guje amma baya nuna hakan, ta ce haka ne. Yaya ta ce jiya ya je gidansu ya zayyana musu komai da abin da ya faru, kuma ya tabbatar da Yusuf sai ya sake ki. Kin san ya Adam ba zai bari ba ki zauna da Yusuf gaskiya. Ni ma bana fatan sake zama da shi yaya. Ta faɗa tana juya cokali a cikin shayi ba tare da ta kalli yayan ba. Yaya da ta dafa ta tace ni ma bana goyon baya Amina. Rabuwarki da Yusuf shine yafi alkhairi. Amina ta ce shi ma alkhairi ne a gare shi yaya. Ta faɗa tana kallon yayan tana murmushi. Kallonta kawai take yi tana so ta gane yanayinta amma ta gaza gane hakan. A yanda take magana ba za ka ce Amina ba. Yaya ta ce har zuciyarki kuma Amina? Ta yi murmushi ta ce ya sanin baya kika min. Duk abin da kike tunanin yanzu ba shi ba ne ba. Amina ta kalli Zaitun da take wasan ta ce kayanta sun ƙare ma ba a ɗauko mata da yawa ba. Ina Amira ta zo yanzu na saka a kaita ta ɗauko mata. Ya Adam ya faɗa yana shigowa ciki yana kallon su. Ya sake cewa ba kina da mota ba? Ta ɗaga kai alamun e, za a ɗauko ta yanzu. Ai Amira ta san inda kiɗin yake ko? Dan ma ɗaga kai ta yi ta ce eh, duk wani abu da kika san kina so ki amfani da shi a ɗauko miki yanzu. Sauran kayan kuma in ya kawo takardar sakin sai a je a ɗauko komai da yake mallakin ki. Amina ta ce to yaya, kin sha magani? Eh yanzu na sha, yayi kyau. Ya faɗa yana juyowa ya fita. Yaya ta bi shi da kallo ta ce gatan mu gaba da baya kenan. Ba mu da wanda ya fi yaya Adam. Ba dan shi ba da yanzu ba a san halin da kike ciki ba. Amina ta yi murmushi tana jin daɗi a wani ɓangaren na zuciyarta kuwa. Ya karɓa mata ‘yanci. Kai ta girgiza kawai bata ce komai ba, ta kasa fassara a wanne yanayi zuciyarta take karɓar sakin da ake ambata. Bayan kwana biyu, Rukayya tana zaune a ɗaki hannunta riƙe da waya tana dannawa. Umma ta shigo ta ƙaraso inda take zaune ta ce riƙe Rukayya, wai har yanzu Umar ɗin bai kira kin ba ne? Rukayya ta ce eh Umma, tun bayan nan dai bai sake kira na ba gaskiya. Rukayya ko dai wani abin kika faɗa masa da ya saka ya fasa aurenki? Yaro mai hankali da kamala, ke kanki kin shaida hakan? Kin ce zaki iya aurensa amma ya ɗauke kafa bai ƙara bai waye ki ba? Wala Umma babu abin da nace masa, ban san dalilin hakan ba. To Allah ya sa ba guduwa yayi ba. Ya Allah ya yanke wannan ya hanyar wahala. Ki tashi ki bar gidan nan kafin azumi. Allah kana ji kuma kana gani. Umma ta faɗa tana ɗaga hannu sama. A zuciyar Rukayya ta amsa da amin dan ita kanta rashin waiwayarta da Umar ɗin ya daina yi ya dame ta. Da shine kiranta a waya duk da daman bai cika waya sosai ba saboda yana da aure, amma yana yi mata message wanda zai saka ta ji daɗi. Amma yanzu gaba ɗaya ma ya daina kuma bata san dalilin hakan ba. Umma ta sake kallonta ta ce kuma ke kin kira shi? Rukayya ta ce eh na kira Umma amma bana samun sa a waya. Umma ta yi ajiyar zuciya kawai ta fita. Babban burinta Allah ya sa dai Umar ba guduwa yayi ba don yanda baba yake faɗar nagartarsa ta yi mata sha'awar auren sosai. A ɓangaren Ibrahim tunda Hajiya ta yi masa maganar Rukayya shikenan ya kasa cire maganar daga zuciyar sa. Abu kamar tsafi. Ko rufe idanunsa ya fuskar ta zai gani. Sai ya yi da gaske yake yakice hakan a ransa. Gaba ɗaya ya rasa sukuni, ya rasa abin da zai yi zuciyarsa ta karɓi abin da Hajiya ta ce. Amma shi kuma yana so ya yakice abin dan gani yake kamar ba zai yiwu ba. Ganin tunanin zai dame shi sai ya miƙe ya miƙa wa Allah lamarin, ya dage da addu'a. Kamar ko da yaushe da daddare mahaifinsa da mahaifiyarsa suna zaune a cikin hasken kwan fitila wanda yake amfani da hasken rana guda biyu. Shi ma yana zaune yana jiran mahaifinsa ya gama cin abincin ya sanar da shi abin da ya zo ya faɗa. Kallonsa Alhaji ya ce Ibrahim faɗa abin da yake bakinka. Ibrahim ya ce Alhaji dama akan gidan ne. An siyi nawa kamar yadda na faɗa maka, wanda ya siya ya ƙara mana kuɗi a kai. Don so yake a bashi ya rushe ya shigar da shi cikin gidan da yake ginawa da gaggawa. To yau ya bani kuɗi naira miliyan 8 ya siya. Kamar yadda ka sani yadda aka yi wa gidan kuɗi bai fi miliyan 6 ba. Ya ajiye kuɗin a gaban Alhaji ya ce akwai wani gida da aka yi min talla a can gabanmu wajen Sani Mai Nage, shi kuma miliyan 6 amma bai kai na girma ba sai dai ya fi nawa ginin zamani. Kuma location ɗinsa ya fi wancan kyau gaskiya. Mun gama magana da mai gidan, na ce ina so ne ya jira na saka kuɗin, in kuma na ce zan yi shawara da kai abin da ka ce shi zan yi. Siya duk sun je gidan sun ce kuma ya yi a siya a haka. Alhaji ya ce to ka siya mana tunda ya yanka sun ce ya yi, ai kamar na ce ne Ibrahim. Allah ya san alkhairi ya ci gaba da buɗa maka ƙofar alkhairi a rayuwarka. Ya amsa da amin kamin ya ce naira miliyan 6 tana cikin banki na, ita zan saka wa mai gidan. Wannan kuma ragowar ne nake neman shawarar abin da za a yi da ita. Alhaji ya ce ka yi aure kawai Ibrahim. Hajiya ta ce shine magana, ka yi aure tun da ka samu sabon gida ka sa amaryarka a ciki.
Ibrahim ya yi murmushi ya ce zan yi Alhaji, amma kafin na yi na fi tunanin ɗan juya kuɗin. Duba da hidimar aure a yanzu za a ɗauki lokaci, a yi wannan a yi wannan, kafin lokaci an juya wannan kuɗin sun zama wani abu. In Allah ya saka albarka sai ka ga da riba za a yi hidimar auren gaba ɗaya. Shine nake neman shawarar abin da za a yi da su. Alhaji ya girgiza kai ya ce wannan gaskiya ne Ibrahim. Abin da zai faru ka ajiye kuɗin a hannunka ko na ce ka saka su a banki kafin a yi tunanin abin da za a yi. Kai ma dai kamar mutumin da me na taho da kuɗi tsirara haka baka tsoron a biyo ka? Hajiya ta ce ka kwashe kayan gidan naka ma. Ni ba ni da kaya a gidan. Kayan ciki na Firdausi ne, don abu kaɗan da aka ɗauka a gidan sauran duk suna nan, ban san me zan yi da su ba. Amma zan saka a kwashe a kai gidansu. Hajiya ta ce to hakan yayi, Allah ya albarka. Ya amsa da amin. Na ya ji daɗin albarkar iyayen tasa. Alhaji ya ce ka samu wacce kake so ɗin ne ko ita ma ba yanzu ba? Ibrahim ya shiru kamar ba zai yi magana ba kafin ya ce eh na samu Alhaji. Alhaji ya murmushi yana kallon sa ya ce a ina take? Dagowa ya kalli Hajiya kamar zai yi magana sai ya fasa ya ce Hajiya za ta yi maka bayanin ta Alhaji. Yana faɗa ya tashi ya fita. Tan Hajiya na murmushi ta juyo tana cewa ja'irin yaro da ka ce ba ka yi. Sosai yake jin farin ciki a zuciyarsa, yana ji a ransa lokacin da zai fara sabuwar rayuwa yayi. A washe garin ranar da yamma Ibrahim ya je gidan su Rukayya a matsayin mai neman aurenta. Mahaifinta ya nuna farin cikinsa sosai, ya kuma ba shi lokacin da zai dawo su gaisa da Rukayya ɗin, amma kafin nan ya ce ya ba shi lokaci. Bayan tafiyarsa bai tsaya sanya ba, kai tsaye gidan su Firdausu ya je ya nemi ganin mahaifin Firdausin. Nan suka tattauna akan maganar Ibrahim. Ko da aka faɗa mahaifin Firdausu ganin mahaifin Firdausu ga mahaifin Rukayya yana neman sa, ai bai tsaya ba ya ƙarasa abin da yake yi ya fito don su gaisa. Iso ya yi wa baba har ɗaki suka zauna da Abba. Alhaji Kasim ya gida ya kuma iyalai? Baba ya ce wallahi alhamdulillah kowa da kowa lafiya lau. Abba ya ce masha Allah, amma dai lafiya ko? Baba ya ce lafiya zan ce, batu ne akan auren Rukayya, cikin ikon Allah lokaci ɗaya Allah ya fito mata da mazajen aure guda biyu. Abba ya ce masha Allah. Kaji lokacin da ake jira ya zo kenan, su waye a ina suke? Ɗaya dai sunansa Umar, a nan ƙofar Nasarawa iyayensa suke, shi ma a nan yake da aure. Yana da mata da yara. Kwana biyu ma muka ji shi shiru mun ɗauka ko ya fasa ne, ashe tafiya yayi aka sace wayarsa gaba ɗaya, shi yasa ba a ji shi ba. Sai da ya dawo yake sanar da mu haka. Na yaba da halinsa. Dan ban ba shi damar ganin Rukayya ba sai da na yi bincike. Abba ya ce to alhamdulillah wannan shine fatan da muke yi. Ba kuɗi muke nema ba. Jin daɗi da kwanciyar hankali. Na biyun fa? Na biyun yanzu ya zo ya same ni muna rabuwa na yo wajenka. Waye shi Alhaji Kasim? Ibrahim tsohon mijin Firdausi. Abba ya girgiza kai cike da mamaki ce Ibrahim dai wanda suka rabu da ‘yar waje na Firdausi? Shi fa ban ba shi lokacin ganin ta ba. Ya kawo kansa ne matsayin mai neman aurenta. Abin da ya saka ban ce ya ganta ba saboda alaƙar da ke tsakanin Firdausi da Rukayya. Sannan kuma me ya raba aurensa da Firdausi har zai zo sake neman aure? Abba ya murmushi cikin jin daɗi ya ce wato Alhaji gwanin hikima ne. Allah gwanin hikima ne. Duk yadda ka kai ga ƙaguwa akan abu baka isa ba sai lokaci yayi. Sai lokacin da ya tsara maka yayi sannan abin da ka jima kana jira zai zo ko baka shirya ba. In kuma kana addu'a sai ya baka abin da baka yi tunani ba. Wato Alhaji Kasim inda zaka amince da ni da na ce kar ka aura kowa Rukayya in dai ba Ibrahim ba. Baba ya ce Ibrahim ɗin shi fa, domin kuwa in ka bari irin su Ibrahim ya subuce wa Rukayya kafin ta samu damar sa wallahi Allah za a jima, domin ba su da yawa a duniya. Batun alaƙarsa da Firdausu wannan ka ajiye ta a gefe, in ma lokacin da Firdausu take gidansa ne ai babu aibu, bare kuma ba ta sa tare. Maganar mutuwan aurensa da Firdausu kuma komai ya faru, Firdausu ce ta jawo wallahi. Duk abin da ta faɗa mana a kansa ƙarya take yi, na samu labarin komai a inda bata yi zaton shi ba. Tun tana gidan mijinta take tare da wanda ta aura a yanzu. Saboda haka ne kuma ta kashe auren. Daman kuma Firdausu ‘yata ce, amma hakan ba zai hana ni faɗar gaskiya ba. Akwai son kuɗi da son rayuwar kuɗi, wannan dalilin ya saka ba ta ganin alkhairin Ibrahim. Me yayi balle ya burge ta? Ta kashe aurenta ta je ta auri wanda ko cikakken binciken kawunta bai yi ba, saboda shi ma irin ta ne ya cika masa aljihu da kuɗi. Suka bar ƙasar nan. Domin addu'ar da ka jima kana yi wa Rukayya na neman miji na gari, Allah ya amsa ya bata miji nagartacce kamar Ibrahim. Baba ya murmushi cikin farin cikin da ya mamaye masa zuciya ya ce amma na jima ban ji abin da ya min daɗi kamar wannan ba. Ni da ya zo daman mamaki ne ya hana ni yin komai, na ce ya je sai na neme shi. Ba za ka yi farin ciki ba ma sai ka ba shi ita.
Mutum ne da ya san girman iyalinsa. Baba ya ce abin da nake tunani kenan. Ni ma anya za ta amince ta auri tsohon mijin Firdausi? Akwai aminci sosai a tsakaninsu. Abba ya ce a da kawai za mu yi, Allah ya sa haka ne alkhairi. Baba sosai ya gamsu da bayanin Abba ya ce na gamsu da bayaninka sosai Alhaji. Allah ya saka da alkhairi ya bar zumunci. Abba ya amsa da amin. Ya ce in komai ya daidaita ka sanar da ni mu fara shirye-shirye. Abu ne tuwo na kuma maina. Wallahi abin ya yi min daɗi fiye da tunaninka. Miƙewa baba ya ce ni ma kalamanka sun wanke min dukkan tantama akan Ibrahim. Ba dan bana son ce mata je ki ga zaɓi na ba, wallahi da na ce je ki ga Ibrahim, to na fi so na bata zaɓin ta ita ma. Tare suka fito har ƙofar gida suka sake tattaunawa akan lamarin kafin baba ya tafi. Yana fata Allah ya sa Rukayya ta amince da auren Ibrahim ɗin.
Mallaka. Idan aka ce mallaka, ana nufin samun kwanciyar hankali, soyayya, nutsuwa, jin daɗi a cikin zamantakewar aure. Hajiya Mira ta zo muku da sirrikan mallakoki daban-daban. Muna da sirrin mallaka mai suna Shu'umar Humra, sannan akwai hatsabibiyar mallaka, akwai mallaka mai taken raƙumi da akala, sannan a gefe guda muna da wannan mallakar da ta yi suna kuka kuma yaba da ita, kuka ba ta lambar girma, ita ce mallaka mai sirinji. Sannan muna da mallaka ta gaba 13, sannan akwai wannan sabuwar mallakar nan da muke wa take da kwallin ƙasa. Kwalli ne amma matsi ake yi da shi, domin shi sirrinsa na ƙasa ne, a gado za ki tantance shi. Sannan muna da wannan mallakar da muke wa take da ɗan sababi. A ɓangaren wanda suke kawo mana complain cewa suna da mazaje masu hannun jarirai, mun zo muku da sirrin mallaka mai suna ATM. Shi wannan in dai ɓangaren karɓan kuɗi ne ko ta ɓangaren kasuwanci kike buƙatar ki karɓi kuɗinki kina bi bashi wato, ko kuma a'a idan kika kasa kasuwa ba a siya, za ki iya amfani da ATM. Sannan muna da wannan ruwan mai tsarki da muke wa take da hatsabibin ruwa. Shi kuma hatsabibin ruwa yana amfani ta ɓangaren karya sihiri, rashin zaman lafiya ke da mai gidanki. Wato kishiya ta sa miki hannu ta hana ki zaman lafiya da mai gidanki, ki yi amfani da hatsabibin ruwa. Sannan muna da baƙar mallaka, ita wannan ta hana zina ce, ga wanda suke da mazajen da suke fita su nemi matan waje ko kuma 'yan mata suka hana su zaman lafiya da mai gidansu, za su iya amfani da baƙar mallaka. Ita wannan ta hana zina ce. Akwai sirrikan mallakoki daban-daban, in dai ta ɓangaren gyaran zamantakewar aure ne, ki mallaki mijinki a tafin hannunki. Sannan ga masu kishiyoyi masu biye-biye, kuma muna da sirrin mallakoki da za ki ƙwato 'yancinki. Muna da magungunan ni'ima, maganin gyaran nono, maganin ƙara hips, maganin ƙara ƙiba, maganin rage tumbi. Muna da magungunan ni'ima iri daban-daban. Muna da maganin ƙara sha'awa. Kai, sirrika ne iri daban-daban a Mirabi Herbs. Ga masu buƙatar magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta lambobin wayarmu 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 01 99, ko kuma 090 31 81 06 24.